Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsaye suka samu Abba, ganin fitowarsu ya sa shi faɗin, da zan je na dawo ne. A'a, kar ka bar ta ta sa ta a gaba ku tafi gida. Sallama yayi ya fice, Ma'u na bin shi a baya. Har suka isa gida tana share hawaye. Abba na kula da ita amma yayi kaman bai ganta ba. A tunanin shi maganar auren da ya yi mata ne. Ranar Asma'u bata rintsa ba, tunanin yadda za ta yi ta rabu da Dini take. Amma duk inda ta juya sai ta ga ba za ta iya rabuwa da shi ba. Washegari ma babu makaranta, wuni ta yi da tunanin Dini a cikin zuciyarta. Ta yanke shawarar gaya wa Dini ya nemo masu mafita. Washegari ta kama Asabar, don haka ƙarfe 7:30 ta yi sallama ta wuce makaranta. Tun daga nesa take kallon gurin zaman Dini, abin mamaki yau babu shi a gurin. Mamaki abin ya bata, don kullum gurin. Ko da ta kai ƙofar gidan gurin ta tsaya ta kalla sosai sannan ta shiga cikin gidan. Ummi ta gani zaune ita da wata mata sai kuka take mata. Matar tana lallashinta. A ruɗe ta ce, Ummi lafiya? Ummi tana kuka ta ce, Asma'u an kama Auta, sun tafi da shi. An kama Dini? Ummi waye ya kama shi kuma? Share hawaye Ummi ta yi sannan ta ce, Asma'u ban san me ya musu ba. Muna bacci muka ji sojoji cike da gida. Kafin in fito ma sun sa Dini a mota, wasu suna kai mai duka. Tsugunawa Ma'u ta yi ta fara kuka sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, Ummi babu wanda ya bi bayan su? Sojoji ne fa Asma'u, kin san ba hankali suka cika ba, kuma da alama ba daga nan garin suke ba. Zama ta yi dirshan ta yi ta kuka, ranar ba ta iya zuwa makaranta ba, tana ganin lokacin tashi ya yi ta wuce gida tana tafe tana kuka. A ƙofar gida suka ci karo da Abba. Kallon ta yayi ya ga idonta jazir, ya ce lafiya? Abba cikina ne yake min ciwo. Cikin tausayawa Abba ya ce to sannu, maza ki shiga gida. Kai tsaye ɗakin mama ta shiga, domin yau ta rasa inda za ta tsoma ranta. Jikin mama ta faɗa sannan ta saki kuka mai ban tausayi. Jikin mama ya yi sanyi don ba ta taɓa ganin Ma'u na yin irin wannan kukan ba. Cike da damuwa ta ce Asma'u daina kuka ki gaya min me yayi zafi haka? Cikin muryar kuka ta ce mama ba ni da lafiya. Jawo ta mama ta yi ta rungume don yanayinta ya fara ba wa mama tsoro. Tana kwance a jikinta ta ce menene yake miki ciwo? Ban sani ba mama, wallahi ban san abin da ke min ciwo ba. Shiru mama ta yi tana kallon Ma'u zuwa can ta ce Asma'u idan akwai abin da ke damunki ki faɗa, kar ki ce za ki ɓoye mana damuwarki. Shiru ta yi bata sake cewa komai ba, ta yi kwance jikin mama jefi-jefi kana jin ajiyar zuciyarta. Ganin ta samu natsuwa ya sa mama ta kalle ta sannan ta jawo wata leda a kusa da ita ta ɗaura. Duk da tana cikin damuwa da zumuɗinta ta fara buɗe ledar. Da kwalin waya ta fara cin karo, jikinta babu ƙwari ta buɗe. Waya ce lafiyayyiya, daɗi ta ji sosai ajiye wayar ta yi ta ƙara leƙa ledar. Takalma ne ƙafa uku masu kyan gaske, tare da turare masu tsada. Kallon mama ta yi ta ce mama wannan kayan fa? Naki ne, yayanki ne ya kawo miki. Ya ce a gaida ki, sauri yake aiki ne ya kawo shi. Yayana? Mama. Miƙewa Ma'u ta yi da sauri sannan ta yi jifa da ledar. Mantawa ta yi ta cire wayar a cikin kwalin, don haka ta ɗauki kwalin ta buga da ƙasa. Sai lokacin ta kula, don haka ta ɗauki wayar ta maka a bango. Ji kake tas! Da gudu ta nufi ɗakinta ta faɗa gado tare da saka sabon kuka. Wato Jamal ne ya je har gida ya kama Dini. Ko tantama ba ta yi Jamal ne. Wani sabon tsanar shi ta ji a zuciyarta, ji take kamar ta kashe shi. Tashi ta yi ta zauna, yanzu yaya zan yi in kuɓutar da Dini daga hannun Jamal? Mama ko mamakin hali irin na Ma'u ta yi, sannan ta juya ta kalli ɓarnar da ta yi, ta girgiza kai cike da takaici ta fita a ɗakin. Da misalin ƙarfe 2:30 Ma'u ta fito cikin shirin tafiya makarantar yamma. Kallonta mama ta yi ta ga idonta duk sun kumbura, cikin idonta jazir sun ƙanƙance, da alama ma ko cire kayan makaranta.
Ɗauke idonta ta yi a kanta domin al'amarinta ya fara ba wa Mama haushi. Sai da ta tura baki ta ce, ta tafi. Ko kallonta Mama ba ta yi ba ta ce a dawo lafiya. Kai tsaye gidan su Dini ta shiga. Ummi na zaune ta dasa abinci a gaba. A gabanta Ma'u ta zauna ta buɗe sabon kuka. Hankalin Ummi ƙara tashi. Rufe abincin da sannan ta ce ki daina kuka Asma'u. Ba ki ga inda fuskarki ta kumbura ba. Mu tare mu yi haƙuri, ina da tabbacin autana zai dawo gida domin na san shi ba. Wannan tashin hankalin da kika ganni a ciki na rashin sanin inda yake ne. Amma da yardar Allah auta zai dawo. Da haka Ummi ta samu ta shawo kan Ma'u ta wuce makaranta. Da daddare Asma'u na kwance a falo tana ci gaba da tunanin Dini. Ba don tana tunanin kar asirinta ya tonu ba, da ta anso lambar Jamal a gun Yaya Usman ta ba shi haƙuri ya sakar mata Dini. Tana cikin wannan tunani ta ji sallamar Yaya Usman. Rufe ido ta yi kamar mai bacci. Allah Allah take ya wuce amma sai ta ji ya zauna a kujerar da ke kallon nata. Zuwa can mama ta fito tana faɗin, ka iso? I, na je gidan Momi yanzun ta ce min kina nema na. Zama ta yi sannan ta ce, i daman Asma'u ce ga ta nan, na rasa gane mata. Ta kwashe duk yadda aka yi ta gaya masa, sannan ta nuna masa yadda ta yi wa wayar da Jamal ya kawo mata. Cike da ɓacin rai ya ce, Mama, ba wani abin da yake damunta banda iskanci da sangarta. Ba ta ga ba a dukanta ba kuma ai ba wuce dukan ta yi ba. Don ubanta Jamal ɗin ne sa'anta. Usman na tsaka da faɗa Abba ya shigo. Daga mama har Usman sannu suka yi mai amma Abba yake amsawa faɗi yake, ina Asma'u? To fa, Mama ta faɗa zuciyarta domin in dai ta ji Alhaji ya kira Ma'u da sunanta to akwai magana. Ita ko Ma'u tana ji Abba ya kira sunanta ta buɗe ido tare da sakkowa a kan kujerar. A zuciyarta ta ce shi kenan Dada ta faɗa wa Abba. Kusa da ita Abba ya zauna sannan ya riƙe hannunta guda ɗaya. Jikinta gaba ɗaya rawa yake yi. Abba ko ido ya ƙure ta da shi zuwa can ya ce, yau na je gidan Malam Idris na tuntuɓe shi game da ke. Ya nuna min komai lafiya kuma kina karatu sosai yadda ya kamata. Amma abin da ya bani mamaki cewa da ya yi wai ba kya zuwa makaranta a kan lokaci. Bayan ni kuma na san kina fita da wuri. Shiru Abba yana jiran ya ji me za. Jin ta yi shiru ya sa ya ce ba da ke nake magana ba. Kanta a ƙasa ta ce Abba wallahi ni babu inda nake zuwa. Amma kin san Malam Idris ba zai min ƙarya ba ko? Na sani Abba, amma ni daga na fita wallahi tallahi bana zuwa ko ina sai makaranta. Sai dai idan kafin na je lokaci yake ƙurewa. Cikin ido Abba ya kalle ta sannan ya ce bari rantsuwa, ai ba cewa na yi ki rantse ba. Ba komai. Daga yau direba zai dinga kai ki makaranta. Idan lokacin tashi ya yi zai dawo ya ɗauke ki. Hakan ya yi ko? Ɗaga kai ta yi ba don ranta ya so ba. Juyawa Abba ya kalli Usman sannan ya ce kai kuma me ka zo yi da daddaren nan? Cikin nutsuwa ya fara faɗa mishi komai kamar yadda mama ta faɗa mai. Sannan ya ƙara da cewa Abba ya kamata a ɗauki mataki a kanta. Bai kamata a zuba mata ido tana yin abin da ta ga dama ba. Shiru falon ya zuwa can Abba ya nisa sannan ya ce ke Asma'u wani abu na damun ki ne? Cikin sauri ta girgiza kai tare da faɗin a'a. Akwai wani abun da kike so ne kike son a saya miki? Akwai wani abun da kike son ne ko kike so a saya miki? Nan ma a'a ta sake cewa. Shiru Abba ya sannan ya ce ni na san abin da ke damun ki. Aure ne ba kya so kuma ba zai yiwu ba. Tun ranar nan da na miki maganar aure kika fara koke-koke. Ita kuma Dada ta biye miki har tana taya ki. Ba zan ƙara kai ki gidan ba bare ki ƙara sa ta kuka. Juyawa ya kalli mama. Wallahi tun ranar da na kai ta gidan Dada na nan babu lafiya. Yanzu jiya na kai ta asibiti sun ce jininta ya fara hawa. Juyawa ya ƙara kallon Asma'u sannan ya ce ki shirya gobe za ki yi baƙo. Ni ba nufi na na miki auren dole ba a'a. Zai zo ne ya ganki ke ma ki gan shi. Idan kun daidaita shi kenan, idan kuma ba ku daidaita ba zan sake turo miki wani. Ba na buƙatar ki ce wai sai kin san halin shi. Duk wanda kika ga na turo miki na yarda da ingancin shi tare da mutuncin iyayensa. Don haka kwana 2 kawai na baku. Ganin inda ta yi shiru ya sa Abba faɗin kina ji na ko? Kai kawai ta iya ɗagawa sannan ta sa hannunta ta share hawaye.
Tattaunawa suka fara tsakanin Mama da Abba tare da Yawu Usman. Hakan ne ya ba ta damar tashi ta bar musu falon. Washegari Ma'u ta tashi da matsanancin ciwon kai sakamakon rashin baccin da bata samu ba. Ta so ta ƙi zuwa makaranta amma kuma tana son ta ga halin da Ummi take ciki. Don haka ta miƙe ta hau shiri. Direba ne ya kai ta har bakin makaranta sannan ya juya. Don haka bata samu damar zuwa gidan su Dini ba sai da aka tashi break. Zama suka yi jigum ita da Ummi kamar masu zaman makoki. Bayan an tashi makaranta Abba da kanshi ya zo ya ɗauke ta. Ko da ta shiga gida a kicin ta samu Mama tana ta soye-soye. Sai a lokacin ta tuna da baƙon da Abba ya ce zai zo. Yatsuna baki ta sannan ta juya ta shige ɗaki. Wanka ta yi ta yi sallah sannan ta tsaya ta yi addu'a sosai. Allah ya kuɓutar da Dini daga hannun Jamal. Tana zaune kan sallayar maman ta shigo tana faɗin, "Asma'u, maza ki fito baƙonki ya zo." Gabanta ta ji ya faɗi, kanta ta ɗaga ta kalli mama sannan ta ce, "Mama, don Allah ki ce bacci nake, ni fa ban san me zan ce mai ba." Shiru mama ta yi zuwa can ta ce, "Kin ga Asma'u, ba na son shirme, maza ki fito ko na kira abbanki na gaya mai." Cikin sauri ta miƙe tana matso hawaye, ta nufi hanyar ƙofa. "Ke, zo nan," mama ta faɗa tana ƙare mata. Bayan ta juyo ta ce, "Nufinki a haka za ki tafi fuska sai ka ce tsohuwar mai takaba?" Bakinta a gaba ta ce, "To ai yanzun nan fa na yi wanka." Mama bata ce komai ba ta juya ta fara ciro mata kaya. Miƙa mata ta yi ta saka, sannan ta zaunar da ita da kanta ta yi mata kwalliya ba wata mai hayaniya ba. Madaidaicin gyale ta miƙa mata da suka yi matuƙar dacewa da kayan da ta saka. Kallo ta ƙare mata sannan ta ce, "To maza ga kayan motsa baki can na haɗa, ki ɗauka ki tafi da shi." Jikinta babu ƙwari ta nufi kicin tare da nazarin abin da za ta ma baƙon. Jikinta babu ƙwari ta nufi kicin tare da nazarin abin da za ta yi ma baƙon ta ƙuntata mishi haushi. A hankali ta tura ƙofar falon Abba tare da sallama cikin siririyar muryarta. Cikin ido ta kalli baƙon nata, fari ne babu laifi, yana da kyau daidai misali. Sai dai daga ganin shi yana da iyali, duk da cewa ba wani babba ba ne, amma da ganin shi yana da iyali. Sauke idonta ta yi a kan shi sannan ta ƙarasa shiga falon tare da neman yadda za ta mishi. Kayan motsa bakin ta ajiye a gefen shi sannan ta koma tsakiyar falon ta tsuguna. Cikin ladabi ta ce, "Ina kwana Daddy, ina gajiya?" Bata jira ya amsa ba ta ci gaba da cewa, "Ga shi ka zo kuma Abban baya nan ya tafi ofis, amma idan ya dawo zan faɗa mishi ka zo." Cikin mamaki yake kallon ta, a ranshi ya ce, lallai wannan yarinya da hikima take. Idan na fahimce ta tana nufin na mata tsufa. Gyaran murya ya yi sannan ya yi murmushi ya ce, "To shi kenan Asma'u, idan ya dawo ɗin ki gaya mishi, amma wa za ki ce masa?" Rasa abin cewa ta yi zuwa can ta ce, "Zan ce masa bayan fitar shi wani ya zo neman shi." Murmushi ya sake, zai so kasancewa da wannan yarinyar. Kallon ta ya girgiza kai sannan ya ce, "Kina da abin dariya. Ni sunana Ja'afar, ina da mata ɗaya da yarana guda biyu. Ni ne baƙon da mahaifinki ya sanar da ke zuwansa. Duk da na san kin sani ko ni waye." Ko kallon gefen shi bata yi ba, a cikin zuciyarta ta ce, wato Abba neman kai yake yi da ni, ya rasa wanda zai turo min sai mai mata. Ɗumi ta ji a kumatunta tana shafowa ta ji hawaye, duk abin da take baƙonta na kallonta. Don haka ya miƙe ya ce, "Ni zan tafi, sai in ce ki gaida mutanen gida." Bata ce komai ba. Ya sa hannu ya ciro kuɗi a aljihu ya ajiye a gefen kujera ya yi waje. Don ya ga ba ta da niyyar kula shi. Ita ma ficewa ta yi ba tare da ta ɗau kuɗin da ya ajiye mata ba, bare kayan motsa bakin da ta kai mai. A falo ta wuce mama ta shige ɗakinta. Zama ta yi tare da addu'a Allah ya sa Abba ya janye wannan ƙudurin nashi. Washegari da safe ta shirya tsaf domin zuwa makaranta. Falon Abba ta fara shiga, bayan ta gaishe shi ta miƙe za ta wuce. Abba ya dakatar da ita. Komawa ta yi ta zauna tare da cewa Komawa ta yi ta zauna tare da sauke kanta a ƙasa. Kallon ta Abba ya yi sosai sannan ya ce, "Baƙonki ya zo jiya ko?" Kanta a ƙasa ta ce, "I." Shiru ne ya ziyarci falon, zuwa can Abba ya sake cewa, "To me kika ce? Ya miki?" Shiru ta yi bata ce komai ba, zuwa can Abba ya sake cewa, "Kar mu yi haka da ke mamana, ba na son na takura ki saboda kin min biyayya, saboda haka nake son na saka miki. Saboda kin min biyayya, saboda haka nake so na saka miki. Wanda kike so shi zan baki, ba zan miki auren dole ba, da izinin Allah.
Ina son na san meye zuciyarki game da Jafar. Motsa baki ta yi da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, Abba ni ba na son shi. Saboda me? Abba ya tambaya. Abba tsoho ne fa kuma yana da mata. Murmushi Abba ya yi kaɗan sannan ya ce, ashe Jafar ya cinka daidai. To ba komai amma na yi miki sha'awar shi. Dan yaro ne mai mutunci da sanin ya kamata. Haka iyayen shi mutane ne masu karamci. Kuma ba wani babba ba ne mamana. Ko zai girmi Usman ba zai wuce shekara 1 ba. Amma ba komai tunda kin ce haka. Gobe wani zai zo ki gan shi kin ji ko? Sai da gabanta ya faɗi, wato Abba ba zai bar magana. Da wannan tunanin ta tafi makaranta, ko wa Abba zai sake turo mata oho. A ƙofar gidan su Dini ta hango samari cike da alama yaran Duni ne ko me suke a gurin oho. A cikinsu Taka kawai ta shaida yana ta faɗa yana ɗaga hannu, sai dai har motarsu ta wuce ba ta tsinci abin da suke cewa ba. Ko a aji ba ta yi karatun kirki ba. Allah Allah take a tashi break ta je ta ga me ake yi. Ƙawayenta kallonta kawai suke yi domin sun kula akwai Ana kaɗa ƙararrawa ta fito ta nufi gidan su Dini, sai dai yanzu babu kowa a ƙofar gidan. Cikin gidan ta nufa tana tura ƙofar suka yi ido huɗu da Dini. Zaune yake kan kujera, Ummi tsugune tana tsoma tsumma a ruwan zafi tana danne mai a jikin shi. Hannu ta sa ta mummutsike idonta sannan ta sake sauke shi a kan Dini. A guje ta yi kansu, jin ta kawai ta yi jikin Dini ya rungume ta yana sumbatar ta. Cikin sauri Ummi ta ɗauke bokitin ruwan zafinta ta ba su guri. Jifa-jifa tana satar kallon su. Sun ɗan jima a haka a hankali Asma'u ta zame ta koma gefe, sannan ta zuba wa Dini ido. Shaidun bulala ne a jikin shi ruɗu-ruɗu, wasu guraren har da ciwo. Hawaye ta ji ya cika mata ido. Nan da nan suka fara zubowa a cikin kuka ta ce, ni na jawo maka, na san ba kowa ba ne ya maka haka sai Jamal. Don Allah ka yafe min. Hannunta ya jawo riƙe ta da kyau sannan ya ce, shi ne Asma'u, amma kar ki damu, yana so ne wai ya nuna min shi soja ne, amma ba jarumi ba. Wannan abin da ya aikata ya nuna min bai kai Wannan abin da ya aikata ya nuna min bai kai ka ba. Ƙara karkace baki ya yi sama sannan ya ce, ai na gaya masa don uwar da ta haife shi idan yana jin ya kai shege ya goyo uwarsa a baya ya faɗi ina za mu haɗu. Daban-daban za ku koma gida. Hannun shi ya sa yana share mata hawaye yana ci gaba da faɗin, ki daina zubar da hawayenki a banza, ni ba matsoraci ba ne kuma ban yi nadamar haɗa shi da Duna ba. Kin san menene? Tuhumata yake yi a kanki. Ido ta zaro a kaina kuma? Eh, dan ya nemi da bashi takardar da kika wurga min da ita. Tashin hankali bayyane a fuskarta ta ce, ka ba? A'a, na nuna mai ban san wannan zancen ba, amma sai na ga ya yi dariya. Na lura kanshi na aiki sosai. Murmushi Dini ya yi kaɗan sannan ya ce, Asma'u, da kika samu labarin sojoji sun tafi da ni. Wani sabon hawaye ne ya fara zubo mata. Cikin kuka ta ce, komawa na yi tamkar marainiya, kullum cikin kuka nake. Ga shi ranar nan na taho da matsalata domin mu nemi mafita. Wallahi ranar ji na yi kamar ba ni da lafiya, kuma ban san abin da ke min ciwo ba. Tun daga ranar hankalina bai ƙara kwanciya ba tukunna. Tun daga lokacin hankalina bai ƙara kwanciya. Dini ne ya matse hannunta don haka ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyya. Sannan ta ɗaga ido ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo sannan ya ce, ina son na san wacce matsala ce kika zo da ita rannan. Shiru ta yi zuwa can ta ce, Abba na ne ya ce ina yin sauka zai min aure kuma ga shi saura sati 6. Ya ce ba zan wuce wata 3 a gida ba. Shi ne hankalina ya tashi sosai. Hannunta ya ƙara rintsewa. To menene abin damuwa a nan Asma'u? Ko ba kya son mu yi aure ne? Shiru ta yi tana kallon ƙasa zuwa can ta ji ya sake cewa, gaya min meye matsalar? Kanta a ƙasa ta ce, ina tsoron gaya wa Abbana kai nake so. Matse hannunta ya yi da ƙarfi har sai da ta yi ƙara. Cikin yanayin irin na mai jin zafi ta ce, wayyo hannuna don Allah ka bari da zafi fa. Me yasa kike tsoro? Ta ji ya faɗa fuskar shi murtuke. Saboda ina tunanin ba zai yarda ba. Ban gane ba zai yarda ba shi zauna Ban gane ba zai yarda ba shi zai zauna miki da miji.
A'a, ba haka ba ne, ta faɗa tare da kautar da kanta gefe. Haka nan ta ji ba ta jin daɗin Haka nan ta ji ba ta ji daɗin. Sai take ganin kamar da raini a ciki, shi ko ido ya ƙura mata. Zuwa can ya ce, "Ina ji."
Idonta ƙwalƙwal ya yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Dini, na san waye Abbana, mawuyacin abu ne ya amince da kai. Ko hakan za ta kasance ko, to sai da sa hannun kakata, kuma na fara mata zancen duk ta bi ta firgice saboda ta tsorata da kai. Ga shi Abbana jiya ya turo min wani mutum wai mu daidaita." Ƙarashe maganar ta yi tana zubar da hawaye, tana rufe baki Dini ya zabura ya miƙe tsaye. Kanshi ya ɗaga sama yana kallon sararin samaniya tare da faɗin, "Kika ce babanki ya turo miki wani?" Kai ta ɗaga alamar i, "Kuma wanda aka turo ɗin ya zo?" I, ta sake cewa tana bin kanshi da ya ɗage sama da. Shiru ya yi zuwa can ya ce, "Kin yi mai dariya?" "A'a, magana fa." A hankali ta shiga faɗa mishi yadda suka yi da Jafar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya sauko da kanshi ya kalle ta. Hannun shi ya sa ya ɗago ta sannan ya saki murmushi tare da faɗin, "Na yarda kina so na, kuma duk wanda ya sake turo miki kar ki yarda ki kula shi, bare har ki mai dariya. Ke ba ma haka ba, ko fuskar ki kar ki yarda wani ya gani." Shiru yayi ya ƙura mata ido sannan ya ce, "Kin ce babanki ɗan ra'ayi ne ko?" Shiru ta yi ta kasa ba shi amsa don ta san darajar abbanta. Tsoro take kar ya zo ya faɗa mata wata mummunar kalma a kan abbanta. Shiru ya ji, don haka Dini ya sake cewa, Kakar nan taki mamanki ta haifa ko babanki?" Jim Ma'u ta yi sannan ta ce, "Abbana." Ahab, a gurinta ya ɗauko. Don kakar nan taki lutiyar munafuka ce, amma ba komai, wata rana za mu haɗu. Mamakin furucin Dini ya ba wa Ma'u, nan take ta fara hawaye. Wannan ai zagi ne. Yana nufin abbanta munafiki ne kenan? Cikin matsanancin kuka ta miƙe tare da ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata. Ƙofar gida ta nufa, cikin sauri ya miƙe ya bi bayanta, tana dab da fita ya riƙe ta. Ganin inda take hawaye ya sa shi faɗin, "Mene ne? Na miki wani abu ne?" Wani sabon haushi ne ya sake kama ta, don haka kukanta ya ƙi tsayawa. Ganin inda take ta kuka ya sa shi ya ƙwala wa Ummi kira. Bayan ta iso ya ce, "Ummi, kin ga yarinyar nan, muna cikin magana ta rikice min da kuka." Hannunta Ummi ta riƙe suka shiga ɗaki. Dini ya so shiga amma Ummi ta ce ya jira su a waje. Zuwa can suka fito, Ummi riƙe da hannun Ma'u tana ƙara rarrashinta tare da share mata hawaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.